Direban gidan Lema ya shigo gidan Zaid da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Nene ta fito riƙe da basket ɗin abinci a hannu. Ta shiga gidan da sallama, sai tsaye suka yi suna jiran shigowar ta. Idan Labiba ya kai kan basket ɗin hannun tsohuwar da ta shigo. Sanda zuwa gane ne gane ne, zai je karɓi basket ɗin. Nene ta rungume Labiba. Yau ga ni ga matar takwaran Zaid bawan Allah. Labiba ta durƙusa ta gaida ta. Nene ta amsa cike da kulawa. Hakan kujera ta ja ta suka zauna suka saki sabon gaisawa. Nene ta ce wallahi kina min kama da jika ta Nasiba. Dan dai Sibi ta fi ki dogon hanci. Labiba ta murmusa ta ce Allah sarki. Zai ce in maso ki ce Sibin ki tafi matata kyau ba yadda zan ba. Matata ta fi kowa kyau. Ta ce kai dai ka sani dan nema. Labiba ta ce ni mu je kan tebul mu ci abinci. Ne ta ce wallahi ko yunwa nake ji. Da na gama abinci ko ci ban yi ba na yi wanka na taho. Ta miƙe tsaye ta ce takwaran zai da bawan Allah ɗauko min basket ɗina. Kan da ne suka nufa ga baki ɗaya. Zai ce wannan kulas ɗin fa ne me ke ciki? Ta amsa daga hannun shi ta ce abinci na dafa mana mu ci mana. Me ake zuba dama a kula? Da sauri ya kalli Labiba ya ce ai ta miki abinci kala kala ma gan sunan kan tebul. Ne ta ce to daga kawai ki shekaran jiya har kin fara sanwa? Wace amarya ke abinci a wannan lokaci? Ya ce sai da na gaya mata fa, ta ce sai ta yi na tarban ne ne. Ne ta murmusa ta ce Allah sarki, kuma gashi ni ma na yi abinci. Na ce ma Aisha bari na dafa mata takwaran zai da bawan Allah abinci. Amma tun da kin dafa ai sai ku ajiye ku dinga dumamawa kuna ci. Da sauri zai ce a'a mu dai ci yanzu da ke. Harara ta zuga mishi ta ce wannan fa da na dafa ya kake so ne da shi? Ya ce amma ki ci abincin amarya ko? Ta ce ba zan ci ba, na ce ba zan ci ba. Ta buɗe kulan ta ɗauki cokali ta ɗebo miyan kuɓewa ɗanyen. Ta riƙo hannun Labiba ta lasa mata ta ce lasa ki ji. Labiba ta sa a baki ne ta ce tsakaninki da Allah abincinki ya kai nawa daɗi. Labiba ta yi dariya ta ce ina ma za a haɗa ai ban taɓa jin miya mai daɗin wannan ba. Cikin jin daɗi ne ta tafa hannu ta ce yawa ƴar gari. Shi mijinki da ba mishi gwanin ta har ya fara ƴan surutai. Ni fa ba kowa nake ma abinci ba amma ina ji da ke shi yasa na dafa miki. Labiba ta ce aiko na gode sosai. Labiba ta soke abincin da daga kan tebul ta ɗora na ne ta kai nata kicin. Zai da bayan ta yana cewa kin gani ko na gaya miki matan nan ba a iya mata kin ga ta wahalar min da ke. Labiba ta harare shi ta ce me wahala cap ni kan burge ni dai ba ta da bakunta. Zai ce cap ni ne za ta yi miki bakunta? She's full of wonders. Ta ce ya mu je tana jira. Suna fitowa suka ga ta zuba musu a plate. Tuwo ne miya kuɓewa ɗanye da ya ji tantakwashi ga man shanu na tashi. Zai ce ni fa ba zan ci tuwo ba, abincin matata zan ci. Ne na ce alƙur'an ba za ka ci ba, ni na dafa muku abincin ka ce ba za ka ci ba. Uban kuturu yayi kaɗan. Ya ce wai ne zaki zo gidana kina min iko? Ta ce a gaban matarka zan lakaɗa maka shegen duka. Ka zauna ka ci tuwon nan ko na danne ka na madure. Baki ya buɗe ya san za ta iya, ya san za ta aika. Ya zumburo baki ya zauna, Labiba ta dinga dariya. Dan fa kwashi malmala biyu, ne ta ce ahab, sai gashi an cinye ana tanɗe hannu. Waye ce ma bar na gabas take? Zai da ce ai dan an fi ƙarfin mu ne. Ta ce ga ar ban gama ba sai ga ayan albarka Teru Haruna Iskali da Samasta sun kawo min abubuwan arziki. Turmin atamfa jiya da leshi da turarruka da takalmi da mai da sabulun wanka da takalmi da mai da sabulun wanka da na wanki. Wai na sanya albarka a sana'arsu. Yace kin manta ni ne na kawo su kuma atamfa ce ba leshi ba kuma ba kwanan nan ba ne an kusa wata ɗaya da yi amma kina magana kamar jiya suka kawo. Harara ta sabga mishi tace ai dai sun fanda ko hakin ashana bai taɓa siyo min ba. Yace ba zai taɓa siya ba in jiran shi ake. Tace kai dai ka sani makon na makoko masu cin katako. Yace eh din na ji. Labiba ba abin da take yi sai dariya. Ai kawai taji tana son ni na kuma. Ko dan bata bata mata rai ba. Ni na ce ki saka mijin jiga ta sai biye ki da shegen filiken tsiya. Dan dai shi dunkum ne bai magana. Labiba ta ce Allah sarki Katsina suke aure? Ni na tace Katsina haba jika tana London Ingila take aure. Ni ma ina taɓa zuwa. Zai nemi Labiba ido alamun tsaya ki gani. Yace mu fa an ishe mu da wata sai biyu sai biyu na aure a London. Ne ta ce wallahi tana London tambayi maman ka ji can take aure. Zai ce mu dai ba mu yadda ba. Yanzu haka tana Kano za a rena mu a ce tana London. Ne ta ce wallahi a London suke. Tsaya ma ga hoton mu da naje muka ɗauka. Ta miƙe ta koma falon dan ɗauko wayarta. Dariya yake ƙasa ƙasa ya ce so nake na bule ta ba. Labiba ta yi dariya can ƙasa ta ce ai na ga alama na gano ka. Ne ta dawo har ta ɗauko wayar ta nemo hotunan dan ba inda ba ta shiga da Android phone ɗinta. Ta nemo pictures ɗin da suka ɗauka a can za ta nuna musu kenan. Zai ce ai rana ba ta ƙarya a nuna mana muga zahiri. Ne ta tsaya tana kallon Zaid ya ma rena ta ita kuma ta tsaya tana biye mishi. Zai ce inda gaske ne a nuna mana mana muga sai biye a London. Ne ya ce ƙarya nake don uwarka. Ya fashe da dariya. Ne ta ce zan ci ubanka takwaran zai da bawan Allah. Zan gurza maka rashin mutunci. Ya ce haba ne ta tare shi ce gidan maza ne. Labiba ta riƙe ta tana ƙyale shi ne ai ba wurin shi kika zo ba. Ne na tarare shi ta ce useless. Mu je ɗaki mu bar shi. Mai tsamin jallabiya. Allah ya sa baka tore ita bare na. Dariya zai ya ce na ji. Ya san ta kule yau haka za a ƙare shi ranar da mitan ne. Har bayan magariba ne na gidan sai can aka zo ɗaukar ta. Labiba ta je ta mata take away ɗin gara. Akai akai ne na tafi da abincin da aka yi domin ta tace san ba za ta ɗauka ba.
Kawai sai a gana kuma gida ni ini da abinci ba zan ɗauka ba to. Sai da ce, haba ne ta. Ta ɓata lokaci ta miki abinci baki ci ba. Kika hana mu ci kuma sai ki ce ba za ki tafi da shi ba, haka ake yi? Ta ce wani ya sa ta iya yi wace amarya ke abinci, ba zan ɗauka ba wallahi. Zai ce to wallahi nan gaba kika sake zuwa ko ruwa ba za mu baki ba. Ta ce na ci uban ku daga kai har ita ɗin. Ya ce haba ne kar ta ji ki mana. Ta ce yau sai na kira ta na faɗa a gabanta. Yayi saurin cewa ya haƙuri kina iyawa. Labiba ta shigo ɗauke da ledojin gara cincin da dubulan da alkaki cike da ledoji. Ne ta ce thank you, thank you. Ita Labiba ta gane ne yar gayu, ta ce bari ta burge ta da irin turancin nan ta ce. Ta ce ne na mun gode, we appreciate your visit, may God bless you. Ne ta ce ke ni zaki wa turanci? Ba ga mata ba a turanci a gabana ba, ko zagar man uwa kika yi? Labiba ta yi saurin girgiza kai a dabarci ta ce wallahi a'a ba zagin ki ne ba. Ganin hankalinta ya tashi ya sa ni na dariya ta ce ja'ira har ta tsure. To na san ba za ki zage ni ba, turanci ne ba na so. Wanda ya min turanci gani nake kamar ya zagan min uwa. Labiba ta murmusa tare da sakin ajiyar zuciya. Ne ta ce to thank you, sorry, bye bye. Bata jira cewa su bata faɗa mota direba ya ja ta. Zai da rungumo Labiba ya ce yau da kin gane ni. Dan nauyi ajiyar zuciya ta ce yau na gane ni. Ya ce haka fa take, ai ne na damuwa ce. Yanzu za ta kwance maka zani a kasuwa. Ta yi dariya ta ce I love ne already. Ya sungume ta in bridal style yana tafiya da ita. Ya ce wancan abincin ya zami da shi? Ta ce mu kai gidan baba. Ya ce ni kaɗai zan je. Ta ce hadda ni. Ya ce no. Ta ce please. Ya ce na ƙi wayan. Ta ce haba mijin. Yi dariya cike da ƙauna. Washe gari ta karɓi ziyarcin 'yan bencin Iskali. Bayan shekara ɗaya, duk amaran bara sun haihu, kowace da diyar ta mace, diyar Dalo umman su Jawad aka mata kwara. Diyar Abdulmajid kuwa ta ci Maryam, Samira ta samu Fatima. Sai Labiba, Labiba ta haifi Yasmin. Bai manta lokacin da Labiba za ta haihu ba, tana kallon daɗin kowa a Arewa 24. Ta kalla namiji 30 naƙuda ta taso mata gadan-gadan. Baya gida yana can tudun mutuwar lugun baba, ta kira shi ta ce ya dawo. Ta kira shi ta ce ka dawo. Sai ko gashi ya dawo, ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Motsi dubu sanni yake mata. Tun ƙarfe 9 suke a fide sai ƙarfe 12 ta haihu. Da zai aka karɓa haihuwan dan kin fita yayi. Fitowar kan jariri kaɗai kawai da kai saboda ya kasa jure ganin Labiba cikin azaba irin ta haihuwa. Kukan jariri ya ji, da sauri ya amshe ta tare da rungume ta. Da sauri ya amshe ta tare da rungume ta. Mace ce, a kunne ya raɗa mata barakallahu fiki Yasmin, Allah ya miki albarka. Sannan da godiya ya jira ma Labiba ya kai 1000. Zai dai zauna ya tsantsara text ya tura ma contact ɗin shi. Alhamdulillah, Allah has blessed me with beautiful girl. The father, mother and daughter are in good condition. Asuba fara Anti Mariya da Anti Asiya suka zo asibitin ɗauke da ruwan zafi da kayan ti. Jairi, jiya da nake cewa ka daina barin diyar mutane ita kaɗai me kace? Eh dariya ya ce, anti kin san muna gama maganar da ke kuma minti 3 ban yi ba ta kira ni? Ina shagon Iskali kawai na wuce. To tun da kan Allah ya waye zai ke amsa kiran yan barka. Asibiti ko tururuwa zuwa ake, bayan an ga lafiyarsa aka sallame su suka koma gida. Jawad ya kira yayi ma Zaid barka. Haba bro, ya za ku kira mu yanzu? Ka san dai baby ta bata yi kwari ba, jiya suka yi 40 days. Yanzu ka sa dole princess ta ce sai ta wani zo na suna. Zai ce ka ma isa ka hana? Mata ta da tsohon cikin ta kuka sa ta zo Abuja suna. Ai wallahi sai ku rama mana ba mu yadda ba. Jari ya dariya ya ce, har da wani cewa the father, the mother and daughter are all in good condition, kamar kai ka mata haihuwar. Zai yi dariya ya ce, ai ina ji na fita wahala, ni da ni na ƙudan na ji jiki sosai. Dariya suka yi ce, to Allah ya raya, ya amsa mai da amin. Ran suna yarinya ta ce sunanta Yasmin Zaid Ali Zaki, wannan kenan. Shafa'atu, babu wanda ya san inda take, babu wanda ya san ko tana mace ko tana raye, babu wanda ya san duriyarta. Abin da ya fi kowanne muhimmanci, babu wanda ya damu da ya san duriyarta. Tunda sun mance da rayuwarta kaf. Labiba ta gama diploma ɗinta, za ta yi joining Umar Musa Yar'adua, za su bata level 2. Dalo kuma tana Nile University, inda take karantar biology. Gida take kai Libna in za ta lectures. Jiya Yasmin ta shiga shekara 1 da haihuwa. A gida suka mata celebrating one year birthday. Zai fito sanye da kayan shi na civil defense, ya fito face abin shi. Kallon shi kawai Labiba take yi, sai kamshi yake zubawa. Ta ce wallahi ni dai ban taɓa ganin wanda uniform suka yi mishi kyau ba kamar ka. Kamar dan kai aka yi kaki ɗin nan. Dariya ya tare da manna mata kiss a baki. Ya amshi Yasmin a hannu tare da manna mata kiss a goshi. Bacci take amma sai da ya mata magana. Yace daddy zai je aiki. Ina son Yasmin da maminta. Labiba na kallon su cike da soyayya. Tace zan je gida, Anti Mariya ta ce ba bai ji daɗi ba. Zai ce ciwon kai ne fa kuma stress ne. Anti Mariya kan exaggerate eh. Labiba ta ce kai ko mijin dole ta damu, miji ai ba wasa ba. Ya kalle ta tare da ido kashe mata kanan na idan shi ya ce haka ake ji in ban da lafiya? Ta ce abin da ya fi ma haka ma. Dariya yi sosai, ta raka sha mota. Ta ce motar nan ta yi da tafa, ka ɗauki tawa. Ta ce ko ce an wanke ta ƙura ce. Ta ce ka a ce ma deti deti. Ya ce in dai ba ke za ki ce min bini ina ruwana da mutane. Ta yi dariya tana kallon shi zaune a mota inda ya yi kyau, kakin nan ya ƙara mishi girma da kwarjini a idanta. Wani tunani dai ta ce, ka san ba mu taɓa zancen mota ba? In short kafin aure mai ma muka yi wanda couple suke yi? Nothing, da ma a dawo min da 'yan matanci na. Dariya ya ce, I am late sai na dawo. I love you kin ji baby. Yayi dariya yayi horn mai gadi ya buɗe mai gate. Wurin ƙarfe 4 ta ja motar ta zuwa ta Mutawalla da abinci a basket biyu. Ɗaya na gidan Anti Mariya, ɗaya na gidan Anti Asi.
Sai da ta fara shiga gaida baba, Anti Mariya ta ce, "Yo ai tun safe fito ya ji bacci." Ashe Zaid na gidan ya fito daga ɗakin baba dan shi yake mai shara. Ba na ce miki ya warke ba. Anti kawai ta zata mijinta zai gangara ne. Anti Mariya ta harare shi ta ce zan ɓata ranka. Dariya yi sosai Labiba ta ce, "Yale shi anti, zan taya ki miki maganin shi." Dariya suka yi ce, "Ni dai na tafi, a gaida baba." Zai dai musu bye ya tafi ya bar su nan. Ta ɗan jima kafin ta shiga gidan baban Amira, kafin magariba ta koma gida daga gidan Anti Asi. Ta ce sa Amira su zo mata weekend ita da Sabit. Bayan shayi ta tsantsar wanka ta shirya cikin wani material fitted gown, kamar bata haifi Yasmin ba. Yasmin baccinta take yi. Ta ɗaura ɗan kwalin tana jiran dawowar mijinta. Ta ji durowar motar shi ta feshe jikinta da turare. Maimakon ta ji shigowar shi sai ta ji wayar shi. Ɗauka ta tana mamakin kiran. "Hello?" Ya ce, "Bibs, ga na zo ina waje." Shiru ta yi, me yake nufi? Ta ji ya ce, "Ko jan aji zai hana ki fitowa za ki shanya saurayin." Ta ce, "Oh my God, sorry boyfriend, ga nan fitowa." Da sauri ta buɗe wardrobe ta ɗauko wani ƙaramin gyale wanda take sakawa da jallabiya ta yafa a kafaɗa. Ta sake feshe kanta da turare, ta sa mai Yasmin filo ta kare ta a tsakiyar gado. Ta fita waje tana rangaji kamar bishiya. Daga mota yake kallon ta, santa kamar ya fasa zuciyar shi. Ina kallon yadda kowace gaba ta jikinta ke motsawa. Fitowa ya buɗe mata motar ta shiga, ya rufe ya zagaya ya zauna. Ƙara musu AC yayi, "Ina Yasmin?" Ta ce, "She sleeping." Hannunta ya riko ya ce, "Girlfriend." Ta ce, "Boyfriend." Ya ce, "Na zo zance, abin daɗi." Dariya ta yi, ta gale da Habila ice cream. Ta ce, "La, ice cream?" Ya ce, "Dalla ba haka suke yi ba. Jan aji zaki dinga yi, ni zan miƙo miki ki karɓa." Ta ce, "Okay, okay, to bani." Eh dariya ya ce, "Baby, ga ice cream na siyo miki." Kamar da gaske ta kawar da kai ita kunya, dariya suka fashe tare. Ice cream ɗin ya fasa yana bata a baki. Ya ce, "Haka saurayi da budurwan zamani suke yi ko?" Ta ce, "Ni ina zan sani, ni ma yau na fara." Ya ce, "A sannan za mu yi ƙara'i." Ta yi dariya. Ice cream ɗin leɓen da ya lashe, sun nisa da abin da suke suka je Yasmin na canya da ihu. Ai sakin ice cream ɗin suka yi suka fita a guje, gudun ko wani abu ya faru da ita. Zai ya riga shiga ɗakin, ashe farkawa ta yi ta gaba kowa. Da sauri ya ɗauke ta rungume ta ƙirji yana rurruga ta. Labiba ta harari Yasmin da tuni ta yi lamo, ta kuma bace a kafaɗar babanta. Ya ce, "Yes, you know our date. Ina zance da ɗan saurayi na kin katse mana jin daɗi." Zai yi dariya ya ce, "I love you both." Labiba ta rungume su duka ta ce, "Ina son ku duka." Tabbas wannan Zaidan Labiba ne. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen labarin ɗan makaho wanda marubuciya Bibi Isa ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi na karanta. Ina godiya da jinjina a gare ku 'yan tsakar gida bisa ga yadda kuka yi haƙurin jimirin jiran wannan labari har ya kawo ƙarshe. Duk da alhamdulillah wannan ne karo na farko da muka yi labari muka kammala ba tare da an samu ko da tsaiko ba. Duk da dai ba shi da yawa, amma rashin yawan labari baya hana mu samun kwan gaba kwan baya, sai dai cikin ikon Allah wannan karan ba mu samu ba. Da fatan insha Allah mun daina samun irin wancan tsaiko da aka samu a baya. Wanda har kullum ina yawan maimaita wannan magana ba don kuma sai dan ba a sare na irin abubuwan suka dinga faruwa a baya ba. Wanda wasu ke ganin kamar halin ko in kula ne da masoya ko kuma rashin mai da hankali ne, amma ba haka ba ne. Da yadda Allah kuma insha Allah abubuwa za su ci gaba da tafiya kamar yadda suke. Zan yi amfani da wannan dama wajen godiya ga marubuciyar labarin da ta ba mu damar karanta wannan labari a cikin wannan gida, da fatan Allah ya saka mata da alkhairi ya ƙara basira. Ina kuma ƙara jinjina da yabo a gare ku yan tsakar gida. Ba zan gajiya da gode muku da jinjina muku ba. Bisa ga yadda kuke bibiyar duk abin da na kawo da kuma fata na alkhairi a garin da ba na ƙarfin gwiwa, wanda ƙarfin gwiwa ku ne ya kawo ni ga wannan lokaci. Da fatan Allah ya bar ƙauna. Kada ku je ko ina, wanda zafin nan da na ɗago bana son na huce. Zan ɗora muku da wani labarin ba tare da jinkiri ko hutu ba, musamman duba da cewa wannan labari ba wani yawa ne da shi ba. Ran Asabar ko Ladi za ku ji ni ɗauke da wani sabon labarin. Idan ba ku ji sanarwa ranar Juma'a ba, to ran Asabar insha Allah za ku ji sanarwar sabon labarin da za mu fara. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.